Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an tashi lafiya. Ibrahim Ka-Almasih Garba ne tare da Yusuf Aliyu Harande da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na asubahin yau Juma'a 14 ga watan Janairu. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Yusuf da kanin labarai.
An nuna fargabar ci gaba da yaduwar ayyukan ta'addanci a ƙasashen yankin Sahel. Afghanistan na neman taimakon jin kai na gaggawa a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Sarauniyar Ingila ta kwaɓe wa Yarima Andrew rawanin shi.
To, kanin labaran kenan. Bayan kashi na farko na labaran duniya, za a ji cewa duk da farma 'yan ta'addan daji da aka yi kwanan nan a Najeriya, har yanzu suna ci gaba da tafka ta'asa.
Cikin waɗanda mutanen hadda mata hakimin an ka ɗauka an ka daidaita. Cikin ana wannan illela an zo shekaran wajen mutum uku aka kashe, aka jikita waɗansu.
Za a ji cewa shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya ya je jihar Ogun wani aiki, inda gwamnonin jihohi biyar na kudu maso yamma da na jihar Yobe daga arewacin ƙasar suka tarye shi. Sannan za a ji inda aka kwana game da gasar cin kofin Afirka da ake yi a ƙasar Kamaru. Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma za a ji shirin Manuniya wanda Isa Lawal Ikara ke gabatarwa. Kafin nan, ga kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanku da asuba, ta da fatar yau ma an wayi gari lafiya. Jami'an diflomasiyya na yammacin duniya sun fara fargabar ci gaba da yaduwar ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi da kuma matsalolin tattalin arziki da zamantakewar al'umma a yankin Afirka da yankin Sahel, inda suka ce ana gabda fuskantar wani yanayi da ka iya haifar da mummunar illa ga yankin da ma sauran yankuna. Jami'ai daga ƙasashen Turai da Amurka sun yi gargaɗi a jiya Alhamis cewar haƙar da ƙasashen duniya ke ci gaba da yi bai cimma ruwa ba wajen daƙile abubuwa da ke sa matasa ɗaukar makamai, haɓakar tsauraran ra'ayi da kuma taɓarɓarewar yanayin jin kai a yankin Sahel da ma yankin yammacin Afirka na yin barazana ga makomar nahiyar ta Afirka baki ɗaya. Sakatare Janar Antonio Guterres ya shaida cewa a jiya Alhamis, Majalisar Ɗinkin Duniya tana ƙaƙƙautawa don hana miliyoyin 'yan ƙasar Afghanistan faɗawa cikin mawuyacin hali na tattalin arziki da jin ƙai. Guterres ya shaidawa manema labarai a shalkwatar Majalisar Ɗinkin Duniya cewa an yi asarar rayuka a faɗin ƙasar. Fiye da rabin al'ummar Afghanistan yanzu sun dogara ne da taimakon jin ƙai. Idan ba tare da wani ƙarin haɗin kai daga ƙasashen duniya ba, kusan kowanne namiji, mace da yara a Afghanistan na iya fuskantar matsanancin talauci. Ya ƙara da cewar al'amurra sun taɓarɓare har iyaye sun kai ga siyar da jariransu don ciyar da sauran 'ya'yansu abinci. Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington, gundumar Columbia. Sarauniya Elizabeth ta Burtaniya ta kwaɓe rawanin ɗanta Yarima Andrew daga aikin soji da kuma na sarauta a yayin da ake ci gaba da tafka muhawara kan zargin yin lalata da wata yarinya mai ƙarancin shekaru. Duke na York ba zai ci gaba da gudanar da ayyukan jama'a ba, zai ci gaba da kare kansa a matsayin ɗan ƙasa mai zaman kansa, in ji fadar ta Buckingham a cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Alhamis. A farkon wannan makon wani alkali a birnin New York na nan Amurka ya yanke hukuncin ƙarar da aka shigar a kan Andrew, wanda Virginia Giuffre ke zargin shi. Shari'ar dai na iya ci gaba. Giuffre ta ce an tilasta mata yin lalata da Andrew.
To An jima kaɗan Yusuf zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda 'yan fashin daji ko 'yan ta'addan daji kamar yadda hukumomi suka ayyana su ke ci gaba da tafka ta'asa duk wadda tsauraran matakan da hukumomin ke ɗaukawa. Daga cikin wuraren da har yanzu abin bai yi sauƙi ba har da yankin Sokoto. Muhammad Nasir, gare ka.
Wuraren da ma ake ganin kamar an samu sauƙi, jama'ar yankunan sun ce har yanzu 'yan bindigar na nan, sai dai taron hanya da kuma ɗaukar jama'a da yawa ne suka sassauta. Alal misali, a jihar Sokoto wadda ke arewa maso yammacin ƙasar, har yanzu ana samun koke-koken jama'a a yankin gabashin jihar. Yankin Illela da shi ma ke gabashin jihar, a cewar jama'ar, kusan safiya duk ta Allah sai 'yan bindiga sun kai farmaki su kashe ko su sace jama'a. Bello Isa Ambarura shine wakilin jama'ar a majalisar dokoki ta jihar Sokoto.
Shekaran jiya na mazaɓar Darna Sabon Gari an shiga abin da suka ɗauki gidan mutum bakwai. Cikin waɗanda mutanen har da mata hakimin an ka ɗauka an ka da ita. Yanzu kama mutanen na suna ga hannunsu har bisa yanzu. Sun ɗaga sun je wani ƙauye da ake Huragiri, suka shiga garin suka iska mun ɗan kasuwa ana ce mai Alhaji Usman. An kama shi da shi da ƙane ne suka tayi da su. Daga baya shi Alhaji Usman Allah ya kuɓutar da shi. Cikin ana wannan Illela an zo shekaran wajen mutum uku aka kashe, aka jikita waɗansu. A matsayinmu na wakilan jama'a, dole mu haɗa ma duniya kuma mu koka ga akan madadin su na jama'a.
Shi ma hakimin ƙauyen Logahuru duk a yankin na Ilela ya bayyana yadda abin ke addabar jama'arsa.
To, ni abin da an kai sani na suna Magaji Bandar Usman Luguhuru B. Ni a hakimin Luguhuru B. Yan bindiga anytime suna zuwa, in ba zo yau ba sun zo gobe. Suna ɗaukan mutane suna kashe wasu. Waɗanda abubuwa akwai da aka kashe musu shi daga gaba ɗaya. Duk ko shekaran jiya an ɗauke wanda jiya na an kashe kuma shi da kyau. Kai jiya ma tsakanin Luguhuru Tsauna su fisge wani su ya canza hannun su a halin yanzu. Tsauna, Gesa babba, Gesa karama, gidan Galadima duk an wace.
Yankin na Ilela wanda nan ne iyakan Najeriya da jamhuriyar Nijar ya kasance sahun gaba inda jami'an tsaro na banga ke taka rawa wajen kare jama'ar su, kuma ga jami'an tsaro da gwamnati ta kai a yankin. Amma a cewar wakilin jama'ar, hakan bai hana 'yan bindiga cin zarafin jama'ar yankin ba.
Yanzu sun gane shiga burtu suke, sai ga mutum suna shiga mata sai su sa hijabi su lube shigo cikin gari su samu malaba su ɓoye. Yan banga suka yi ta 12, su ko sukan zo lokaci tun ƙarfe 10 ko 8 su laɓe cikin gari. Kullum abin da ke maki, ta ya za a yi a ce mutanen ga wai ba a san yadda suke ba? Yanzu ni ɗaya Ilela Local Government ne, ina gwada maka lungu da sako na Ilela Local Government. So ya kamata a ce duk hanyar da za a bi, gwamnati da sa kaimi ta ba duk abin da ake ba jami'an tsaro ta dama su shiga sun da zukatun da an san inda suke.
Na nemi jin ta bakin jami'an tsaro, sai dai kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya a Sokoto bai ɗauki kiran da na yi masa ba, duk da yake rundunar ta jima tana faɗin cewa jami'an tsaro na bakin ƙoƙarin su tare da neman haɗin kan jama'a ga samar da tsaro. Duk da yake so da yawa jama'ar yankunan da ke fama da matsalolin rashin tsaro suna cewa sun san maɓoyar 'yan ta'addan. Abin tambaya a nan shine, yaushe ne jami'an tsaron za su haɗa hannu da jama'ar yankunan domin sanin maɓoyar ta 'yan ta'adda? Muhammad Nasir, muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
A gaida Muhammad, ana tare ne da sashen Hausa na muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Ga Yusuf da kashi na biyu na labaran duniya.
Jami'an tsaron Sudan sun harba harshashi mai rai da barkonon tsohuwa ga masu zanga-zangar neman kafa demokuraɗiyya a birnin Khartoum a jiya Alhamis, a cewar masu fafutuka, a daidai lokacin da ake gudanar da zanga-zangar adawa da wani juyin mulki da soji suka yi a ranar 25 ga watan Oktobar 2021. Kwace mulki da soji suka yi ga gwamnatin farar hula ta Prime Minister Abdullah Hamdok ya faru ne bayan da aka shafe makonni ana takun saƙa tsakanin sojoji da shugabannin fararen hula dangane da yadda Sudan za ta miƙa mulki ga tsarin demokuraɗiyya. Juyin mulkin ya yi barazanar kawo cikas ga tsarin wanda sannu a hankali ke tafiya tun bayan hamɓarar da gwamnatin Umar al-Bashir da ya daɗe yana tayar da kayar baya a shekara ta 2019. A ranar Laraba ne ƙasar Cambodia ta ɗage taron farko na ƙungiyar ƙasashen kudu maso gabashin Asiya A ƙarƙashin shugabancinta na shekarar 2022. Gwamnatin ƙasar ta ce a daidai lokacin da ake samun rahotanni na nau'in Omicron a tsakanin mambobin ƙungiyar dangane da ziyarar da Prime Minister Hun Sen ya kai ƙasar Myanmar a makon jiya, inda bai gana da shugabannin dimokuraɗiyya ba. An ɗage ziyarar da ministocin harkokin waje da za su yi a mako mai zuwa a Siem Reap, a cewar sanarwar da Ko Country, ministan yaɗa labaran ƙasar mai masaukin baƙi, ya sanar. A cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafin sa na Facebook, ya ce taron ministocin harkokin wajen Sin da aka shirya tun daga ranar 18 zuwa 19 ga watan Janairun 2022 a lardin na Rufe an ɗage zuwa wani lokaci. Dalilin ɗage zaɓen, in ji shi, shine yawancin ministocin harkokin wajen na Sin suna da matsala wajen tafiya domin halartar taron.
To a gaida Yusuf da ya karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu kawo muku rahotonmu na biyu wanda zai kai mu jamhuriyar Kamaru, inda ake ci gaba da fafatawa a gasar cin kofin Afirka, inda mai masaukin bakin ƙasar Kamaru ta sake wata babbar nasara. Muhammad Bashir Ladan, gare ka.
Ƙasar Kamaru mai saukan baƙi ta lallasa Ethiopia ci 4-1 a wasanta na biyu na gasar cin kofin Afirka da ta haɗa. Amma Kamarun ta shiga fargaba a lokacin da ɗan wasan Ethiopia mai suna Dawa ya zura ƙwallo a mintuna 4 kawai da fara wasa. Amma kuma jim kaɗan ɗan wasan Kamaru mai suna Karl Toko Ekambi ya maka ƙwallo a mintuna 8, inda ya daidaita tsakanin ƙasashen biyu. Bayan an dawo hutun rabin lokaci, 'yan Kamaru suka ƙara ƙwazo. Lamba 10 su mai suna Vincent Abubakar kuma kaftin ya zura kwallaye biyu a mintuna 53 da 55. Daga nan Karl Toko Ekambi mai ɗauke da lamba 12 ya kammala aiki da ƙarin ƙwallo ɗaya. Da haka Kamaru ta tsallake zuwa zagaye na gaba kafin wasansu na ƙarshe da ƙasar Cape Verde wanda za a buga ranar Litinin mai zuwa. Masu sharhi sun ba da ra'ayoyinsu game da wannan wasa a kamaran VOA Hausa.
Salamu alaikum jama'a. Ni ne naku Adamu Ali. Dama zaki na bacci a zuwa tashi shi. Yanzu kam zaki ta tashi, za ta ci gaba. Amma Allah ya yarda za mu ɗauki wannan World Cup na Afirka.
Wannan wasan da muka gani yau tsakanin wato ƙasar Kamaru da ƙasar Ethiopia, to wasa ya fara shi zuwa minti 4 da somin wasa ƙasar Ethiopia ta saka ɗaya, shi ya kasance kuma yanzu Kamaru su ta tashi kwanci kenan. Wannan gol da aka saka shi aka kasance kuma ƙara na huɗu. To haka wasa ya ƙare kenan, Kamaru ta yi duka 4-1, Kamaru ta daki ƙasar Ethiopia. To shi sa abin da faɗe shine kusan cewa Kamaru inkiyan da zaki ne, ba a taɓa zaki, domin zaki yayin ta yi fushi sai abubuwa ya juye.
Muhammad Bashir Ladan na Muryar Amurka daga Yawunde a ƙasar Kamaru.
To a gaida Muhammad Bashir Ladan. A shirinmu na hantsi za a ji yadda 'yan ƙasar Kamaru ke ganin irin wannan nasarar da suka yi na baya da ma na yanzu. Yanzu bari mu ƙetara Najeriya, inda shugaba Muhammadu Buhari ya je ƙasar koko jihar Ogun, inda gwamnonin jihohi biyar na kudu maso yamma da na jihar Yobe daga arewacin ƙasar suka tarye shi. Hukumomi dai sun ce ya je ziyarar aiki ne da ta hada da ƙaddamar da wasu manyan ayyuka. Hassan Umar Tambuwal, gare ka.
A jiya Alhamis, shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya kai ziyara ta yini ɗaya a jihar Ogun. A wannan ziyara da shugaba Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da wasu ayyuka da gwamnatin jihar Ogun ta yi a sassa daban-daban na jihar ta Ogun. Gwamnatin jihar Ogun ta bakin kwamishinan yaɗa labarai na jihar Alhaji Wahidi Odusile ta bayyana dalilin zuwan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a jihar ta Ogun.
The President Job Commission in our state.
Gwamnatin jihar Ogun ta ce ayyukan da shugaban ƙasa ya ƙaddamar, ya ce ayyuka ne na jihar Ogun, ayyuka ne na ci gaba, kuma ayyukan more rayuwa ne waɗanda gwamnan jihar Ogun Dapo Abiodun ya gina ko ya shimfiɗa, kuma suna murnar ziyarar shugaban ƙasa a jihar tasu ta Ogun. Daga nan sai kwamishinan yaɗa labarai na jihar Ogun ya yi ƙarin haske a game da irin ayyukan da shugaba Buhari ya ƙaddamar a jihar ta Ogun.
The first project the President commissioned in Ogun State is the 14 kilometer Ijebu-Ode Epe Express Road.
Wahid Odushile ya ce shugaba Buhari ya ƙaddamar da tagwayen hanyoyin Ijebu-Ode Epe mai tsawon kilomita 14, sai kuma wata hanya ta Shagamu zuwa Benin zuwa Lagos, waɗanda su ma tagwayen hanyoyi ne, da wasu sauran ayyuka guda uku, duka ayyukan biyar kenan, ciki har da rukunin gidaje guda 600. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Ogun ya ce shugaba Buhari ya gode wa gwamnan jihar Ogun da ya gyara hanyar gwamnatin tarayyar Najeriya da take nan a jihar Ogun. Odishile ya ƙara da cewa shugaban ƙasa ya yi godiya ga jama'ar jihar Ogun, musamman irin mara balale da suka yi mishi a yayin wannan ziyara a jihar ta Ogun. Shugaba Muhammadu Buhari, wanda ya sanya kayan Yarbawa a wannan ziyara, ya sauka jihar Ogun ne da misalin ƙarfe 11:37 na safiyar jiya Alhamis. Gwamnonin jihohin Ogun, Yobe, Ekiti, Ondo da Osun tare da wasu kusoshin gwamnati ne suka tarbe shi a jihar ta Ogun. Tun dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wa jihar ta Ogun adabo ya koma birnin Abuja, fadar gwamnatin tarayyar Najeriya. Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka daga Ibadan a Najeriya.
To a gaida Hassan, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Manuniya.
Ai na taba gaya miki, wataƙila sai an haƙo mutane daga kabari an daure su. Saboda irin ta'addar da aka yi a harkar wutar Najeriya ta Bahaushe kare ba zai ci ba. Kuɗi ne kamar Bahaushe ke cewa malala gashin tinkiya.
Shugaban kwamitin kula da wutar lantarki na tarayyar Najeriya, Honorable Magaji Da'u Aliyu kenan ke daddale dalla-dallan bayanai akan kwama calar kwashe kuɗaɗen da aka ci an kaɗa domin inganta wutar lantarki, amma aka bar 'yan Najeriya cikin duhun dare. Shi kuwa jigon jam'iyyar PDP nan, Honorable Isa Ashir Kudan, gaya wa duniya yake cewa jam'iyyar APC dai ta gaza ta gajiya, shi yasa take ta faman shure-shure. Har ma da cewa in dai maganar fakewa da laifuffukan PDP na baya ne, to yanzu fa ƙarya ta riga ta ƙare.
Musifan nan na Boko Haram, shugaban ƙasa ya ce a bashi wata 6 zai ga bayan wannan al'amari. Yanzu muna shekara 6 da wata 9 babu abu ci gaban da aka samu. Ina bala'in da ya wuce ka ce an je an samu hanyar jirgi an datse.
Sai dai kuma tuni shugaban riko na jam'iyyar APC a tare Najeriya, gwamna Mai Mala Buni, ya ce irin tafka kurakuran da jam'iyyar PDP ta a baya ne jam'iyyar APC take ta ƙoƙarin ganin ta shashare.
Yanzu dukkan abubuwa da ake kuka da su, wanne ne wanda PDP ta magance APC ta zo ta wargaza? Babu.
Washin ina maganar sulhun ta 'ya'yan jam'iyyar APC a jihohin Najeriya da aka ce a jihar Kano ta kai ga magoya baya sun fara sare-sare? Sanata Abdullahi Adamun jam'iyyar APC na jihar Nasarawa da ke jagorancin kwamitin sulhun ta 'ya'yan jam'iyyar APC ya ce an yi ƙoƙarin kwakule matsalolin jam'iyyar APC, amma har yanzu akwai matsaloli a dankare.
Wasu wurin mun bayan mun tafi baya ta haihu. Misali Kano, mun zo muna airport ma cikin mutane kawai zaka ce ai a ranar ku ta ba da hukunci, amma yanzu muna nan muna ƙoƙarin yadda za a samu sulhu, kotun ma a janye maganan kotu.
Wannan fa tsatsage ne na wani tsagin da muka tsiyayo cikin jerin muryoyin da za ku ji a cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu Alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin sabon shirin Manuniyan da ke bibiyar batutuwan ƙasa don ya ga an ba an warware. Shiri na 48 cikin jerin shirye Manuniyan da zuwa yanzu dai a iya cewa shirin ya riga ya ɗore. Ɗorewar kuma amma ta tsananin tsamin tsaron da aka tsinci kai tsamo-tsamo a Najeriya ce an jam'iyyar PDP ke cewa suna ganin ta riga ta mamaye mafi akasarin gurare. Har ma tsohon ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Kaduna, Honorable Muhammad Isa Ashir Kudan, na gaya wa duniya cewa dukkanin alkawuran da jam'iyyar APC ta yi wa 'yan ƙasa da yanzu ta bi ta warware. Yana mai cewa ko da dai jam'iyyar APC ta yi wani abin a zo a gani, to ta tafka tsumbure.
Wato ko mun ki ko mun so, mulki ba na mutum ɗaya ba ne. Kan ɗaki ne, sai an taru. Kuma dole gwamna ya zama mai sauraro, don Allah bai mallaka mashi ya san komai ba. Ai rigiman nan ta wuce ta kowa. In fa guguwan ta taso, da ni da ɗan APC da ɗan APGA da PRP, wallahi tallahi ka kana ni ba ɗan APC ba ne, kana yaudaran kanka ne.
Akwai masu zaton cewa irin abubuwan da suka faru a baya, yadda 'ya'yan jam'iyyar da suke gwamnati yanzu na APC suka dinga sukar jam'iyyar ku ta PDP akan maganar tsaro, musamman Boko Haram. Ba ku fargabar kada irin yadda kuke nuna na kasan gwamnati, Allah ya jarabce ku a baku mulkin kuma game da naku?
To, abin da nake so in tabbatar maka, lokacin da muke mulki, in banda musifan nan na Boko Haram da mu ma muka ɗauke shi siyasa ne a lokacin, aka ce gazawa ne. Shugaban ƙasa ya ce a bashi wata 6 zai ga bayan wannan al'amari. Yanzu muna shekara 6 da wata 9 babu abu ci gaban da aka samu. A lokacin mu babu wannan banditry kenan ko? To ina gara ai ga nan a baje a faifai, ina bala'in da ya wuce ka ce an je an samu hanyar jirgi an datse.
Sai dai kuma duk da sukuwar sukar da 'yan jam'iyyar adawa ke yi wa jam'iyyar APC na cewa alkawuran duk da ta ɗauko wa 'yan Najeriya kafin ta samu gadon mulki ta yi ɗare-ɗare. Shugaban riko na jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya kuma gwamnan jihar Yobe, Malam Mai Mala Buni, ya ce dama dole ne in an tafka taɓargaza sai an ɗauki dogon lokaci ana gyare-gyare. Yana mai cewa akwai taɓargazar PDP ɗaya tak da ba ta ƙara magana idan aka warware.
Harkar rashin tsaro na Boko Haram da sauransu ne gurgunta jam'iyyar PDP har shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo kan karagar mulki. To su ma suna gani kamar wannan abin da yake faruwa na arewa maso yamma shi ma wani abu ne da za su yi amfani da shi su ce ko yunwa ko fatara. Amma sun manta misali a ƙarƙashin mulkin su biliyan 16 na dalan Amurka wanda ya salwanta akan wutan lantarki kaɗai. Da za su bari 'yan Najeriya su fahimci wannan kaɗai, da ba su da mabakin magana.
Amma me yasa ku ba za ku ɗauki wannan a matsayin suka mai ma'ana ba da zai ƙara muku azama ko ƙwarin gwiwan yin ayyuka?
Eh to ai suka mai ma'ana, shi mutumin da ya barna bai iya baka shawara mai ma'ana ai. Misali yanzu dukkan abubuwa da ake kuka da su, wanne ne wanda PDP ta magance APC ta zo ta wargaza? Babu.
Ashe dai har yanzu cikukuyar cunar junar cikin gida cikin jam'iyyar APC a jihar Kanawa tana nan a dankare. Domin kuwa tsohon gwamnan jihar Kanawan, Sanata Ibrahim Shekarau, ne ya shelanta wa duniya cewa har yanzu akwai sauran rina a kaba, duk ko da dogon taron da aka ce tun dare aka fara amma sai da asuba aka karkare.
An zo an haɗa mu a ɗaki guda. Ni da ja tawaga muka yi. Ga su Abdullahi Adamu, ga mutanen gwamna, ga mu. Aka zo kan maganar baya yadda mu gan shi. Ya ce ya yi kuskure, a yi haƙuri. Aka zo kan maganar kiran tarurruka wanda kundin tsarin mulkin jam'iyya ya wajabta a yi su, ba a yi. Ya ce to yanzu dai zai yi ƙoƙari ya ga ya gyara su. Gaba ta uku shine zaɓuɓɓuka da aka yi na shugabancin jam'iyya. Za a tattauna wannan, shi da kansa ya tashi ya ce ai akwai magana a kotu, a jira kar a yi komai a kai sai an ji sakamakon kotu. Muka ce to mu mun yadda. Kuran Litinin muka zauna wannan zaman tun wajen 12n dare har ƙarfe 5 na asuba. Washe gari ko Talata kotu ta fitar da hukunci, ta ce mu ne daidai, su ne ba daidai ba. Ta ga wannan kuma ya rage wa jam'iyya, ga hukunci a ƙasa.
Sai dai kuma wannan rikicin rungumannin mu faɗin cikin gidan jam'iyyar APC da ya sa wasu 'ya'yan jam'iyyar ke ta faman ɓare-ɓare ya fara samun sauƙi da sassaucin da aka ji shugaban kwamitin sulhun ta 'ya'yan jam'iyyar APC da aka fa, Sanata Abdullahi Adamun jihar Nasarawa, na sanar da duniya cewa jam'iyyar APC kam a yanzu ta ɗan murmure.
In Allah ya so yadda, kafin wata ya ƙare za mu gama wa'annan ɗin. In mun gama, akwai za a je a yi maimaici wasu wurin mun bayan mun tafi baya ta haihu. Misali Kano, muna barin Kano mun zo muna airport ma cikin mutane kawai ke zaka ce ai a ranar kuma ta ba da hukunci akan abin da aka. Amma yanzu kamar muka fara fitan farko, muna nan muna ƙoƙarin yadda za a samu sulhu, kotun ma a janye maganan kotu.
To a bisa bayananka, kun tattauna da jihohi.
Biyar a cikin tsawon wannan lokaci da kuka fara aiki. Za a ce kwalliya na biyan kuɗin sabulu kuwa?
Alhamdulillah, kamar nake faɗi, shi wanda ba shi rabon faɗa ba bai san menene ke cikin ɗawainiya da aka ɗora mana rabon faɗa ba. Rigiman da aka fare ta fiye da shekara ɗaya, fiye da shekaru 2, shekaru 3, shekaru 4, ba ka cewa rana ɗaya tak za ka magance albashi. To amma za mu ƙoƙarin mu a samu fahimta tsakani. Saboda haka ba za mu ce da kowa shi kenan mun samu abin da ke buƙata kakakaf ba. Amma mun samu nasarori, kuma ba mu gama ba tukuna bare mu ce a'a an yi nasara da ya kamata, muna kan aiki ne tukuna.
Ashe dai har yanzu akwai ta taɓurzar taɓargazar tattare kuɗin 'yan Najeriya a ɓangaren wutar lantarkin da aka ce wasu tsirarin mutane ne suka wawure. Domin kuwa shugaban kwamitin kula da wutar lantarki a masaukilan tare Najeriya, Honorable Magaji Da'u Aliyu, ya gaya wa duniya cewa an wawure mafi akasarin kuɗaɗen da aka ware. Musamman ma dai domin ganin an inganta wutar lantarkin tare Najeriya, da ya ce gashi nan har yanzu dai an bar 'yan Najeriya cikin dare.
Ai na taba gaya miki, wataƙila sai an haƙo mutane daga kabari an daure su saboda irin ta'addar da aka yi a harkar wutar Najeriya ta Bahaushe kare ba zai ci ba. Kuɗi ne kamar Bahaushe ke cewa malala gashin tinkiya aka sa a harkar wutar. Amma abin takaici shine akwai kamfanuka masu dafa wutar lantarki a Najeriya wanda za su iya dafa wuta mai tarin kamar da ake cewa megawatt 40,000, amma har yanzu a 4,000 muke a Najeriya.
To wannan bincike da kuka fara a nan, a ina aka kwana yanzu?
Wannan bincike ba zai kare ba. In ka buɗe wani peji ne sai kan cewar abin yana da yawa. Amma in Allah ran 14 ga wata zama da public hearing akan abubuwan da suka faru a ɓangaren wuta tun daga 2015 zuwa yau. Muna so duk wanda aka ce aka bar sunansa ya fito ya faɗi abin da ya sani.
Akwai waɗanda ke ba da shawarar cewa a rusa wannan harkar sayar da hannun jari da aka yi na waɗannan kamfanoni gaba ɗaya.
To an yi kurakurai manya-manya, gunduma-gunduma. To amma ba na goyon baya gaba ɗaya duk a soki. Amma duk wanda aka ya kasa, dama doka ta ba dama a karɓi. Kuma a Madina abin da mutane ba su fahimta ba, duk discourse ɗin nan fa za a hannun jari kashi 60 ne cikin 100. Kashi 40 har yanzu na 'yan Najeriya ne. Ya kada 'yan Najeriya su rinka tambaya ina wannan kashi 40 din yake.
To duka duka iya batutuwan da za mu iya baje muku kenan a cikin wannan shiri na Manuniya wannan mako. Sai dai kuma kafin mu yi sallama, sai mun gaya wa dukkanin masu dafifin dafe madafin iko cewa a yau ma dai kwanakin su sun zirare. Domin kuwa daga Juma'a nan saura kwanaki 500 ne kacal su yi sallama daga kan kujerun da suka yi ɗare ɗare. Kuma a madadin maman Manuniya Madina Daudan da kan yi daudalar dawo da muryoyi a cikin wannan shiri safiya da dare. Ni Isa Lawal Ikara da kan shirya gabatar nake cewa sai kuma wani mako idan Allah ya sake sada mu a cikin wani sabon shirin na Manuniya.
To a gaishe ka, yanzu kuma ga nasihar Juma'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Muhammad Tuko Imam a nan Lobanta, kasuwan shanu, Abia State. Alhamdulillah, godiya tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kama wannan lokaci da kuma ba mu wannan dama na faɗakarwa game da addini a cikin addini. Alhamdulillah, wannan satin abin da ya kamata mu mai da hankali a kai shine kiran al'umma. Al'umma ba wai mu musulmai kawai ba. A'a, gaba mu da musulmai da kiristocinmu gabaki da mu haɗa kai yadda za a zauna lafiya, saboda muna fuskantar irin matsala na rashin jituwa wanda ba tsakanin musulmai da kiristoci ba, a'a, a cikin musulman ma su isu, sannan hakan na cikin kiristocin su ma ana samun wa'annan matsalan kamar mu da muke ta nan muna samun bayanai irin wa'annan abubuwan da ke faruwa, wanda kuwa duk inda za a zubda jini to ba zaman lafiya. Ko don dama Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana lokacin da Allah ya gaya mala'iku cewa zai ajiye khalifansa bayan ƙasa annabi Adam, mala'iku suka ce, ya Allah, yaya za ka ajiye? Qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, ya za ka ajiye masu barna kuma masu zub da jini, ya Allah? Allah ce musu, na san abin da ba ku sani ba. To babban kiran mu shine don Allah mu mai da hankali ba akan komai ake irin wannan zub da jini ba, akan abin da bai taka kara karya ba, rashin a tsaya a jito na juna. To alhamdulillah, wannan shine kiran mu, mu haɗa kai mu zauna lafiya. Wannan shine zama lafiya ce zama ɗan sarki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To da fatan an amfana da wannan muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amman fa a taƙaice.
Jami'an diflomasiyya na yammacin duniya suna fargabar ci gaba da yaɗuwar ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi da kuma matsalolin tattalin arziki da zamantakewar al'umma a yankin Afirka da kuma yankin Sahel.
To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokacin, amma idan Allah ya kai mu an jima da hantsi ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wato 7 kenan agogon Ghana, za mu kawo muku wani sabon shirin. Kafin in yi sallama da ku, ina miƙa ta'aziyata ga iyalan marigayi Yakubu Haruna Gwammadaji a jihar Bauchin Najeriya saboda rasuwar Abimelech Yakubu Haruna, wanda tuni aka yi jana'izarsa. Allah ya ji kansa da rahama, amin. Yanzu a madadin Yusuf Aliyu Harande da ya tani gabatar da shirin, da Jumba Hamza da ya ba da umarni, da kuma injiniyan mu Stalin Carl Stalin ni.